أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah a tafsirin Suratul Baqara mun karanta wasu ayoyi kuma muna sharhin ma'anansu, sai lokaci ya ƙure mana. Ka duba aya daga aya 82, a 83 zan ce. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nas husna wa aqimus salata wa qulu lin nas husna wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Mun karanta wannan da aya ta gaba ma sharhin muke yi. Mun a wajen a sharhin mun yi sharhin la ta'buduna illa Allah, mun magana dangane da ibadan Allah shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, mun faɗi dangane da ihsani ga iyaye biyu ba manta ba. To wa dhil qurba za mu tashi, muna tsakiyar nan ne. Wa dhil qurba da kuma ihsani ga dhil qurba. Nan Faidul Kashani kusan ya ɗarairayo mafi yawan abin da ya faɗa nan daga sharhin tafsirin da ake ce ma tafsirin Imam, wanda aka nasabta ma Imam al-Askari. Ya ce ainihin wa dhil qurba, ya ce qarabat alwalidaini bi an yuhsinu ilaihim li karamatil walidaini wal yatama. Oke, ta yi ba mu yi da yatama ba, da kuma marayu. Ai wa ahsinu ila yatama kenan, ko ai wa an yuhsinu, tunda an alƙawarin da aka ɗauka musu ne su. Wa an yuhsinu ila yatama alladhina faqadu aba'ahum alkafilaini lahum. Su ne marayu, su ne waɗanda suka rasa iyayensu wanda suke ɗaukan ɗawainiyansu. Nan ya ce zil ƙurba wani littafin ɗauka Burhan ne ɗauka. Zil ƙurba, kyautata ma zil ƙurba, an tusunu bi qarabatihima wa likaramatihima wa qada aidan hum qarabatuka min abika wa ummik, su ne makusantanka ta fuskacin uwa da uba. Ƙila laka a arif haqqahum kama akhadha ahada bihi ala bani Isra'il. Abinda ake cewa da kai shine ka san da haƙƙinsu kamar yadda aka ɗauki alƙawarin bani Isra'ila. A wancan karan karatun ake cewa wannan abin da aka ce ma aka tunatar da mu a nan, ko kuma in ce aka tunatar da mu cewa an ɗauki alƙawarin bani Isra'il, nake cewa to su ne kai hasatan da shi ko har da mu, ka cewa har da mu, umarni ne gare mu. Kamar yadda aka ɗauki alƙawarin su bani Isra'il ɗin nan.
Wa akhadha alaikum ma'ashara ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa, haka nan kuma an ɗauki alƙawari akan ku kuma al'umman Muhammad sallallahu alaihi wa bi ma'rifati haqqi qarabati Muhammadin alladhina humul a'immatu ba'dahu wa man yalihim ba'd min khiyar ahli dinihim. Har wala ko an ɗauki alƙawarin ku kuma da haƙƙin makusantan Muhammad sallallahu alaihi wa, wanda su ne a imma bayansa da wanda ke bi masu na zaɓaɓɓun ma'abuta addini. Ya ce ƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wa ali, man ra'a haqqa qarabati abawaihi utiya fil jannati alfa alfa daraja. Wanda ya kiyaye haƙƙin makusantan iyayensa biyu, za a ba shi a aljanna daraja dubu dubu. Da wata ibara yanzu miliyan kenan. Thumma fassara darajat, sannan ya fassara darajojin. Thumma qala, ya wato a wannan dogon hadisin kenan nan ba mu kawo shi ba, ko in ce ba a kawo shi ba a nan. Ya faɗi darajoji, za a bar shi kaza, a yi masa, za a yi kaza, hadisin zai tsawon gaske. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce wa man ra'a haqqa qurba Muhammadin wa aliyin utiya min fada'il darajati wa ziyadati al-masubati ala qadri ziyadati fadli Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa aliyin alaihi salam ala abawai nasbi. To ka gani, wanda ya kiyaye makusantan iyayensa biyu zai sami darajoji a aljanna dubu-dubu. To kuma wanda ya kiyaye makusantan Muhammadu da Ali, to zai sami darajoji da ƙarin ladaddaki gwargwadon falalolin Muhammadu da Ali a kan nasu iyayen. Ok. To kila kana da labarin Muhammadu, don na san da ya zama mutane ya wasu san Ali ba. Tunda manzo Allah ya ce ya Ali, ba wanda ya san ka sai Allah sai ni. To kila kana da labarin manzo Allah, in aka kwatanta falalin manzo Allah, ka sai yana da falala sosai ko? To da na babanka ma yana da falala. To ka kwatanta tsakanin falalan babanka da falalan annabi, ya nisan yake? To shi ne kuma daidai in ka sadar da zumuncin iyalan Muhammadu da Ali kuma daidai gwargwadon wannan fifikon, shi ne gwargwadon ladan. To ka gani kenan, ashe ka ga ƙaraba ɗin wannan ƙurba da yawa a wayansu wurare a cikin Alƙur'ani, an kawo zil ƙurba, akan sami fassarar da akan fassara shi da ƙaraban annabi, kuma wasu kan ce masa ƙaraban mutum ne. Kuma wannan kuma kamar yadda aka fassara shi mushtarak ne, ƙaraban mutum da ƙaraban manzan Allah. Wal yatama su ne waɗanda suka rasa iyaye biyu. To akwai wata fassarar ta yatam, maraici. Wannan duk da cikin tafsirin Imam ɗin nan ya ɗauko shi. Kafin kai yatama ɗin, akan zil qurba ɗin still akwai wata ruwaya nan shi ma a cikin dai tafsirin Imam Askari ne alaihi salam, yake cewa wabil walidaini ihsana, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce afdalu walidaykum wa haqquhuma li shukrikum Muhammadun wa Ali. Kuma Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ana wa Aliyun abawa hadhihi umma.
Wal haqquna alaihim a'zamu min haqqi walidayhim. Ni da Ali mu ne ubannin wannan al'umma, kuma haƙoƙin mu biyun nan ya fi haƙƙin iyayensu biyu. Fa inna nanqidhuhum in ata'una minan nari ila daril qarari wa nalhaquhum min al-ubudiyya bi khiyar al-ahrari. Mu muna tsamar da su in sun mana ɗa'a daga wuta zuwa gidan tabbata, muna kuma riskar da su daga bauta zuwa gidan yantattu. Wa dhil qurba kuma sai ce fahum min qarabatika min abika wa ummika. A wannan fassara na tafsirin Imam, an ce ka san da haƙƙinsu ne, kamar yadda aka ce ma Banu Isra'ila su san da haƙƙin iyayensu. Kuma ku an karɓi naku alƙawarin koyan al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da kiyaye ƙaraban Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda aka fassara su ne a imma bayansa da wanda suke bi musu na zaɓaɓɓun ahalin addini. Sannan Imam alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce man ra'a haqqa qarabati walidayhi utiya fil jannati alfa alfa darajatin. To a nan ɗazun mun karanto wannan, amma bai ba mu sai muka tsallake tafsirin wannan daraja ɗin. A nan ga ruwaya ɗin da tafsirin daraja ɗin. Alfa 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 darajatin ma baina darajataini khudrul hadar farsil jawad, hadari khudur ne ce ne irtifa'ul faras kenan fil udwa, wato ainihin in doki ya su kwana kenan. Hadar ma baina darajatin hardul farsil jawadil mudmari, mudmari kuma wanda ya gogu da ainihin ya gogu da tarbiyya tarbiyyantu, don mudmar yana nufin wanda aka yi masa tarbiyya ne har ya zama yana da rauni na jiki, na nauyi, ya zama wato ba kanjamamme ba, ƙosashe, amma kuma ba mai nauyin da ba zai gudu ba, shine ake ce shi murmar. Wato wanda ya horo zai iya gudu sosai, yana da shaka yake, wato ma'ana bai da raunin da zai hana shi gudu, don in ya ƙiba ba zai gudu sosai ba, in kuma yana da yunwa ba zai gudu sosai ba. To yana da bai da yunwa amma kuma bai da taiba, kuma ya gogu da gudu. To tsakanin daraja da daraja, gudun doki horarre mai sukwana mi'ata alfa sanatin, shekara 100,000 yana gudu tsakanin wannan darajar da darajar ke. In aka sami ingarman doki yana gudu ba ƙanƙautawa, ya shekara 100,000 yana gudu, to shine tsakanin daraja da daraja. To kuma za a ba shi daraja dubu dubu irin wannan. To darajojin kuma hawa min fiddatin wa ukhra min zahabin wa ukhra min lu'lu'in wa ukhra min zumrad wa ukhra min zabarjadin wa ukhra min miskin wa ukhra min ambar wa ukhra min kafur. Wa tilka darajat min hadhihi al-asnaf. Wayannan wa'insu dangogi ne na wayannan darajoji hawa hawa. To amma sai aka bayan da aka faɗi wannan sai aka zo aka sai manzo Allah kuma ce to kuma marra wa man ra'a haqqa qurba Muhammadin wa Aliyin utiya min fada'il darajati wa ziyadatil masubati ala qadri ziyadati fadl Muhammadin wa Aliyin alaihi assalam ala abawai nasbihi. To kaga to kaji wancan darajar da ake ba mutum in ya kiyaye makusantan iyayensa biyu. Sannan kuma to sai aka ce kuma yana da nunkin ba nunkin wannan daidai gwargwadon darajan fifikon darajan Muhammadu da Ali akan iyayensa. To wal yatama, Shi ma a wannan tafsiri na Imam Ahmad ya ce qala al-Imam alaihi salam: wa amma qawluhu azza wa jalla wal yatama, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala: hatha Allahu azza wa jalla ala birril yatama linqita'ihim an aba'ihim. Wato manzo Allah kenan ya sallallahu alaihi wa alihi ke cewa Allah ya kwadaitar da yin nagarta ga marayu saboda yankewansu da iyayensu. Faman sanahum sanahullah, wanda ya kiyaye su Allah zai kiyaye shi. Wa man akramahum akramahullah, wanda ya girmama su Allah zai girmama shi. Wa man masaha yadahu bi ra'si yatimin rifqan bihi ja'ala Allahu lahu fil jannati bi kulli sha'ratin marrata yadahu qasran aw sa'u min dunya bima fiha. Wanda ya shafa kan maraya saboda tausayinsa, to Allah ta'ala zai sanya masa a gidan aljanna da kowane gashi da hannunsa ya shuɗe a kai ƙarƙashinsa ƙasar. Ban sai zan fassara ƙasar ba, sai in ce hamsha'in ƙingini, domin nukan kauce mafada don kada mutum ya ɗauka irin gidan kurkukun nan ne da gargajiyawa ke kwana ciki. Hamshaƙan gine-gine na aljanna, kowanne faɗinsa ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. To kaga wa fiha ma tashtahil anfusu wa taladhdhul ayun wa hum fiha khalidun. To a cikin wayannan hamshaƙan gine-gine, kai ka ce gini duk duniyan nan gaba ɗayanta bai wuce faɗin tsakar gidan wannan gidan ba kwara ɗaya. To kaga duk duniyan nan da abin da duk ke cikinta duk bai kai ga gida kwara ɗaya ba. To kuma ka za a kowane gashi, silin gashin da hannunsa ya shafa don tausayi, za a yi masa irin wannan gidan guda ɗaya. Wa qala al-imam alayhi salam: wa ashaddu man yatima hadha al-yatim. To wanda ya fi kowa maraici daga wannan maraya, yatimun yanqadu an imami, marayan da ya yanke daga imaminsa. Ka san da me yasa ake ce mutum maraya? Ta ina ake maraici? An yanke ba uba, ko wanda ya rasa uba yana yaro ƙarami shi ake ce maraya, saboda uba ne ke kula da shi da sosai rasa mai kula da shi, to shi yasa ake ce masa maraya. To marayan da ya fi kowanne maraici shine marayan da ya rasa imaminsa. La ya qadiru alal wusuli ilaihi wa la yadri kaifa hukmuhu fi ma yubtala bihi min shara'i dini. Bai sanya zai je ya sami Imam ba alaihi salam, bai kuma sanya zai je ya sami hukunci daga gare shi na abin da aka jarabce shi da shi na shari'o'in addininsa. Wani abu ya bijiro, yana son ya san to yanzu me hukuncin Allah dangane da wannan wanda za mu samu daga limami masumi, gashi bashi. To marai wannan maraicin ya fi. Ala faman kana min shi'atina aliman bi ulumina wa hadha al-jahilu bi shari'atina al-munqadi an mushahadatina yatimin fi hijrihi. To ku saurara, duk wanda ya zama malami ne a cikin magoya bayan mu, faman kana min shi'atina aliman bi ulumina, wanda ya zama mai masani da ilmomin mu a imma, to kuma ga wannan jahilin shari'an mu bai kuma gan mu ba, mu almun qadu an mushahadatina, wanda yanke da yanda yake daga ganin mu, to yatimun fi hijri. To wannan jahilin nan da yake ya zama shi ma maraya a hannunsa. Hijir cinya ne, don ku kina ga yadda aka ɗauki yaro a riƙe shi da aka ce ya girma a cinyansa, ma'ana yadda aka riƙe jariri haka. To duk wanda bai san wanda yake goyon bayan a immat Ahlul Baiti amma bai baya ganin Imam alaihi salam, kuma bai san hukumce hukumce ba, to ya zama maraya a hannun Malami faqihi da ya san koyarwan Ahlul Baiti, a'immatu Ahlul Baiti. Ala faman hadahu wa arshadahu wa allamahu shari'atana kana ma'ana fir rafiqil a'la. Ku saurara, duk wanda ya shiryar da shi wannan jahili, ya sanar da shi shari'anmu, to zai zama tare da mu a rafiqil a'la. Haddathani bi dhalika abi an aba'ihi an rasulillah sallallahu alaihi wa ya ce wannan hadisin babana ya gaya mini, inji Imam al-Askari kenan, daga iyayensa tiryan tiryan har ya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, haka ya ce. To kaga, to kun ga ashe jahilin mabiyin a'imma menene shi? Maraya. To wane ne kafil ɗin shi? Wane ne mai kula da shi? Marja'i, faqihi. Yawa. Shi yasa ma kakan ji aka cewa in malaman sai a ce ainihin yana kafalatul aitam. Aitam a nan yana da wannan ma'anan ne. Ainihin a ce ai kafil aitam ya tama ali Muhammad. To kuma ya ce wannan har wala a cikin wannan dai tafsirin ne, wannan kuma ya ce Ali bin Abi Talib alaihi salam kuma ya ce man kana min shi'atina aliman bi shari'atina fa akhraja du'afa shi'atina min zulmati jahlihim ila nuril ilmi alladhi habawnahu jaa yawmal qiyamati wa ala ra'si tajun min nurin yudhi'u li ahli jami'i tilka al-arasat. Wanda ya zama a cikin shi'anmu masani da shari'anmu, ya kuma fitar da raunanan shi'anmu daga duhun jahilcinsu ya zuwa hasken ilimin da mu muka bashi ya samu daga wajen muke, to zai zo ranar alkiyama a kansa akwai kambi na haske wanda zai haskaka ma'abuta falalin taro ɗin. Wa hullatun la yaqumu bi aqalli sulukin min had dunya bi hadafira, da kuma hulla shine ainihin ado, da mu ce riga, a sa mashi hulla, rigan ado kamar alkyabba ke, da kayan ado, sutura na ado wanda yake mafi ƙarancin zare da aka yi ɗinkin da shi, aka yi wannan ƙawan da shi, to ba zai gaza duniya da duk adon da ke cikinta. Don ka tattara duniya na duk abin da ke cikin ka dunkula ka sami baliyu ɗinta, to shi kuma ɗan guntun zaren da aka ɗan ɗunka wannan, to guntun zaren shi kuma shi ya fi wannan duk duniyan ke, to ina kuma ga rigar ke. Thumma yunadi munadin min indillah, sannan kuma mai kira ya kira daga wajen Allah, ya ibadallah hadha alimun min ba'd talamizati ali Muhammad. Shelan da za a jiki na aka ce, sai a ce ya ku bayan Allah, wannan malami ne daga cikin wasu daga cikin almajiran iyalan Muhammadu. Ala faman akhrajahu fid dunya min hirati jahlihi falyata shabbath bi nurihi li yukhrijahu min hayrati zulmati hadhihi al-arsati ila rawdil jinani. Sai a ce duk wanda wannan malamin ya fitar da shi a duniya daga duhun ɗimuwa da jahilcinsa, to ya haskaka da haskensa, ya fita daga ɗimuwa da duhun yau ya zuwa ainihin falalin kuma dausayin aljanna. Fa ya kharuju kullu man kana allamahu fid dunya khairan aw fataha qalbahu min al-jahli qiflan aw awdaha lahu min shubha. Sai duk wanda wannan malamin ilmantar da shi alkhairi, da duk wanda ya buɗa masa zuciyarsa daga jahilci, wanda jahilci ya rufe masa ƙofa, shi wannan malamin ya buɗa masa, da duk wanda wani abu suka kirkice masa, wannan malamin ya warware masa, to duk sai su firfito sai su bi shi.
Tsaf sai aljanna kawai. A wani wuri ana faɗin dangane da shi Imam Al'askari da ke faɗi, ya ce ainihin za a ce da a ranar alkiyama za a ce da abidi, "Wuce aljanna. Kai masha Allah, kai ta ibadanka, kai zikiri, kai salloli, kai wuce aljanna, masha Allah." Sai abidi sai shige aljanna. Shi ko faƙihi sai a ce, "Dakata, ai duk wanda suka shiryar da su, to duk kwashe su fita." Sai ɗebi fi'amun sun ma fi'amun sun ma fi'amun sun ma fi'amun, sai da Imam Askari sai ya faɗa, sai da ya faɗa sau 10 fi'am ɗin, fi'am fi'am fi'am, har sai da ya ratsa ya zura da yatsunsa 10. Kowane fi'am batun ɗaruruwan dubbai ne yake, sai ya tafi da su aljanna. To kaga in bambancin malami da abidi ke, shi malam zai tafi da mutane ne da yawa aljanna, shi ko abidi shi kaɗai a ce, "To masha Allah, wuce, wuce ke kai kaɗai, masha Allah." To ka gani, to nan ainihin su jahilai da ake ilmantarwa su ne marayu. Mu ayyuhan nasu mu ne jahilai, mu ne ake ilmantarwa. Su malamai suke koyar da mu wannan ilmi, to su ne insha Allah. To sai kuma wani masakin, shi ma dai har a wannan tafsiri na Imam Al-Askari ya ce, wa ma qawluhu azza wa jalla wal masakina fa huwa man sakana durra wal faqra harakatahu. To kaga asalin miskin kenan, asalin kalmar miskin daga sakana ne, sakana ya zauna. To wanda ainihin ciwo da talauci ya zaunar da motsinsa shine miskin. Ciwo da talauci suka zaunar da motsinsa, wato ya hana talauci ya hana shi harkoki, ba shi da abubuwa. Da yana da abubuwa da ya kazar kazar, ko kuma rashin lafiya asali kenan. Sai ce ala faman wasa hum bi hawashi malihi wasa Allahu alaihi jinanahu wa analahu gufranahu wa ridwana. Ku saurara, duk wanda ya yi muwasati da su, muwasati shine kai ma wanda kake da shi din a haɗu, duk a haɗu a amfana da shi gaba ɗaya, muwasati kenan. To wanda ya muwasati da su, ya daidaita da su a dukiyansa kenan. To da yalwan dukiyan da Allah ya masa, to Allah zai wasa'a masa shi kuma yalwata masa aljanna, kuma ya sami gafaran Allah da yardan Allah. Wa qala al-imam alayhi salam, har al Imam alayhi salam, Imam Askari kenan, wa inna min muhibbi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa Ali alaihi salam masakin. To a cikin kuma masoya Muhammadu da Ali akwai miskinai. Mawasatihim afdalu min mawasati masakin al-fuqara. To muwasati da wa'annan ya fi muwasati da miskinan fakirai. Wa humul ladhina sakanat jawaruhum wa dha'ufat quwwatuhum am muqatalati a'da'illahi alladhina yu'ayyirunahum bininihim wa yusaffihuna ahlamahum. Su ne waɗanda kuma waɗannan du'afa ɗin ba na rashin kuɗi ba ne kenan. Su ne waɗanda ainihin ba an ce miskini shine allazi sakana dur wal faqr harakatahu ba. To su ko waɗannan sakana da jawaruhum wa da'at quwwatuhum an muqatalata adaihim, wato ainihin rauni ya hana su su yaƙi maƙiyansu waɗanda suke aibata su da addininsu, suke wawita hankulansu. Ala faman qawwahum bi fiqhin wa allamahum hatta azala maskanatuhum Summa sallatahum ala al-a'da'i adh-dhahirin min an-nawasibi wa ala al-a'da'i al-batinina iblis wa maradatihi hatta yahzimuhum an dinillahi wa yuzuduhum an awliya'i rasulullah sallallahu alaihi wa. Duk wanda, ku saurara, duk wanda ya ƙarfafa su da fahimta, bi fiqihi, da ilminsa, ya ƙarfafa su da ilminsa, ya ilmantar da su har ya cire raunin nan da ke tare da su, ya sallata su akan maƙiyansu. Kun san wannan, idan mutum yana da raunin, in an hujumi a kansa da wani ra'ayi, aka ce to ai kaza kaza kaza, shi kun bai san yadda zai yi ba, sai malam ya ƙarfafa shi da hujjoji da silah, makamai, ya kafa ma banasibi hujja. Munasibi shine iblishin bayyane da kuma iblishin ɓoye, aljani kenan, aljanu, da nasiban bayyane da nasiban ɓoye kenan. Har ya iya shi wannan, sai ya sami ƙarfin ilimi na yin kafa masu hujja, har ya zama ya iya kawar da su daga waliyan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa. To wanda ya haka nan, hawwalallahu tilkal maskana ila shayatinihim fa ajazahum an idlalihim, sai Allah ya juya kuma wannan ƙasƙanci din ya zuwa shaidanansu, ya zama yanzu ba su iya batar da su ba. To wanda ya haka nan, qadallahu ta'ala bidhalik, qadallahu bidhalika, qadallahu bidhalika qada an haqqan ala lisan rasulullah sallallahu alaihi wa. Allah zai biya masa buƙata haq tabbas a bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi wa. Wa qala Ali bin Abi Talib, man qawwa miskinan, Ali bin Abi Talib alaihi salam kuma ya ce, man qawwa miskinan fi dinihi da'ifan fi ma'rifati ala nasibin mukhalifin fa ahmadahu fa afhamahu, kai fa afhamahu, laqanahu Allah yawma yudalla fi qabrihi an yaqula Allahu rabbi wa Muhammadun nabi wa Ali wali wal ka'batu qiblati wal qur'anu bahjati wa uddati wal mu'minuna ikhwani. Wanda duk ya ƙarfafa miskini, miskini shi a nan miskini addininsa, mai raunin sani akan nasibi mukhalifi, har ya iya shiruntar da afhamahu, ma'ana askatahu, ya iya shiruntar da shi. Don hujja shine ka kafa mutum hujja ya kasa ya shiru, ya ga ba abin da zai iya cewa. To wanda idan ainihin wanda ya fahimtar da mutum har ya iya shiruntar da nasibi, ya shiru, aka ce to kaza fa, sai ya shiru. Akwai wani lokaci da idan aka kawo hujja saɗe, sai ga ko ba nasibi sai ya shiru, ba zai iya cewa komai ba, yawa, saboda an yi iskatinsa. Al misali, in ba ku wani ɗan misali, wani yake cewa to ai manzo Allah ya ce wane ne ya yi sallah lokacin bayi da lafiya, saboda haka ya nuna shi ne khalifa bayan shi. Sai wani ya ce masa ai innar rajula la yahjur. Sai nasibin ya shiru. In ya ce innahu la yahjur, ya kareta mai gidansa ko? In kuma ya ce eh ya yarda da mai gidansa, to ina me maganan wanda bai wanda innahu yahjur? Sai magana ta juye. Irin wayannan sai ga in ka faɗa, sai ga in kai sai mutum ya shiru, saboda za ka sa shi a wani kwanan da in ya gaba to lalle zai watsar da aƙidan su kenan. Sai ya gaba yadda ya iya, sai ya shiru. To wanda in aka iskatinsa da hujja, aka zawwada da'ifi har ya iya iskatin nasibi, to shi kuma Allah ta'ala zai laƙanta masa amsa a kabari, ya ce Allahu rabbi, Muhammadun nabi, Aliyun wali, Alka'abatu qiblati wal qur'anu bahjati wa uddati wal mu'minuna ikhwani. Duk wannan su ne amsoshin tambayoyin da za a yi a kabari. Kuma yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Wanda kar a ɗauka wai za a yi ana iya yin leakage ko a saci amsa a ɓoye a aljihu. In mala'iku sun zo sun ce man rabbuka, kawai sai ka zaro leak ka ba su amsa. Ina tawfiƙi ne daga wajen Allah. Hatta man rabbuka, kar ka ɗauka mutum yanzu nan azzalimi zai ruɗe, ba zai iya cewa komai ba. To har ma in ya iya cewa an ce masa annabin ka fa, in bai iya ruɗe ba, aka ce wane ne kuma waye shugabanka? Ha ha, wannan ansa wannan da wuya, da wuya, saboda wasu na cewa ma ba su da shugaba ko kuma ba su san shi ba. To ya ka gani ma baluka da wanda bai da shugaba da wanda bai san shugaban ba, ya ka gani aka tambaye shi a kabari me zai ce? Yanzu ya faɗi shugaban ƙasansu. To sannan kuma ballantana a ce to a sauran tambayoyi. To fa yaqulullahu udlita bil hujja fa wajabat laka a'ali darajatil janna. Sai Allah ta'ala in ya ba da wannan ansa, sai Allah ce to lallai ainihin an shirya da kai da hujja, saboda haka an wajabta maka aljanna mafi ɗaukakan darajojinta. Fa inda zalika ya tahawwalu alaihi qabruhu an zahur yadil janna. A yayin nan ne kuma kabarinsa zai juya ya koma mafi tsabtatuwan dausayin aljanna bayan ya amsa wa'annan tambayoyi. Tawfiq min Allah. Don gana an nuna cewa ainihin wanda ainihin yake samun wannan tawfiqi shine wanda yake zawwada miskini da hujja har ya iskatin nasibi, zawwada shi da hujja. To wa qulu lin-nasi husna. Wancan kana ce muku kowane babi babi ne na karatu, amma a gurguje. To ku gaya ma mutane kyakkyawa. Duk wannan alƙawarin da aka ɗauka daga Bani Isra'il, ku gaya ma mutane kyakkyawa. Shi ma wannan a tafsirin Imam ɗin da ya ce ƙalal Imam alaihi salam qawluhu azza wa jalla wa qulu lin-nasi husna, qala as-sadiq alaihi salam wa qulu lin-nasi kullihim husna mu'minuhum wa mukhalifihim. Kowa ku gaya masa zance mai kyau, ko duk mutane gaba ɗayansu mumininsu da mukhalifi, ko duk wanda aka yi magana da shi ka gaya mashi abin da yake daidai. Amma mu'minuna fa yabsutu lahum wajhahu, muminai in zai magana da su to ya shimfiɗa masa fuskarsa. Wa amma al-mukhalifun fa yukallimuhum bil mudara, mukhalifai kuwa sai musu zai magana da su bil mudarati. Mudarati da idara da muna shine gudanar da al'amura. Muka ce siyasa ɗin ma da akan ce siyasa ko diplomasiya da yayi, wato zai yi da hikima wanda zai nuna ba zai fitar na wannan mutumin ba a fahimtansa ko ya gane, sai ya yi mashi da siyasa. Shi ne mudarat ɗin. Da mujamala, magana wanda dai wanda za a wanye lafiya, shi mutumin ba zai fitinu ba, zai kuma ɗauka dai komi dai lafiya lau dai, ko da ke abin a khilaf ɗin yadda yake ne. Ya ce lijtidhabihim ilal iman, don jawo su zuwa ga imani. Shi za su zai musu magana da mulbin madarat. Fa in ya isa min zalika ya kufa shururahum an nafsihi wa an ikhwanihi almu'minin.
In ya fidda rai ma kan ko ya yi ma ba zai jawo hankalinsu ɗin ba, alal aƙalla ya kame kansa da sauran mumine daga sharorinsu. To ga magana da mudarat kenan. Bisa ɗabi'atar hikima husna za ka gaya mutane, wato ainihin an san su gaskiya sunanta gaskiya, amma ana faɗanta ne yadda za ta amfana. Mabucin gaskiya haka yake. Za ka ga a tarbiyyan wannan alƙur'ani, za ka ga mutane suna gaggaya ma manzon nan maganganu mai miyagu, amma sai ka ga a jawabi shi manzon Allah yana musu magana kyakkyawa ne. Wala Allah mutum ya wa'astu, alal aƙalla a ce mutum ya koya ko ya zarge ka ne da wani mummunan ƙazafi, alal ka ce lalle abin da ya faɗi ba haka ba ne, abin da ya faɗi ba haka ba ne, illa iyaka. Maimakon kai ma ka ce shi kuma kaza, ya koya maka magana ke, ya zama malaminka. Bai kamata ainihin ka shi da yake bai da tarbiyya ya koya maka, ya koyar da kai karatu. Qulu lin nasi husna. Ƙuri'a bi fatataini qulu lin nasi. Nan ya ce alladhina la mu'nata lahum alaikum husnan wa qura'a bi fatataini, ana cewa husnan ko husuna duk ɗaya, jam'in abu mai kyau kenan. Amiluhum bi khuluqin jamil, yau shine ku yi hulɗa da su da kyakkyawan ɗabi'a. Sannan kuma bayan wannan hadisin na Imam Sadiq wanda aka karanta a can tafsirin Imam, nan a cikin tafsirin Faidul Kashani ya ƙara da faɗin wani magana na Imam Sadiq, ya ce inna mudarata a'da'illahi min afdal sadaqatil mar'i ala nafsi wa ikhwani. Mudara, mun fassara mudara shine kan muka ce to siyasa, to mu'amala da mutane yadda dai za a wanye lafiya da luga ɗin da za su iya fahimta da siyasa. To an gane ma'anin siyasa an yawa da hikima. To wannan mudara da maƙiyan Allah yana daga cikin mafificin sadakan da mutum zai ba kansa da 'yan uwansu mu'min. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi fi manzilihi idza sta'adhana alaihi Abdullah bin Ubay bin Salul, fa qala Rasulullah sallallahu bisa ahul ashirati idhanu lahu. Idan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, idan Abdullah bin Ubay bin Salul ya zo ya masa sallama, yakan ce ga jin mutane ba ga jin Ibn Salul din ba, ya ce bisa ahul ashira, tir da wannan dan uwan wannan kabila, sai ce idanu lahu, ku mashi izini. Falamma dakhala ajlasahu wa bashara fi wajhi. In ya shigo kuma sai ya zaunar da shi ya kuma yi masa murmushi a fuskansa. Falamma kharaja, da ya fita, qalat lahu Aisha, Aisha ta ce da shi, ya Rasulullah, qulta fihi ma qulta wa fa'alta fihi min al-bashir ma fa'alta min al-bashir. Wato ka faɗa abin da ka faɗa da shi, ya kace bi isa da ya ce kila shi Abdullah bin Ubay da ya ce assalamu alaikum ya Rasulullah, wa a adkhul, sai manzo Allah ya faɗi wata magana da su iyalan gidansu suka ji, wannan mugun bawan ne ya zo, a ce ya shigo. A barka da zuwa, masha Allah, bismillah. Sai ya zauna, ya masa murmushi kamar wani mutumin kirki ya shigo kuma, masha Allah, to a sauka lafiya. Shi ne ta ce, a to ka faɗa abin da ka faɗa, yanzu kuma ga abin da ka yi masa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, inna sharran nasi inda Allah yawmal qiyama man yakramu ittaqa'u shar.
Mafi sharrin mutane a ranar alƙiyama su ne wanda ake girmama saboda gudun sharrinsu. To su ne. Kaga shi wannan girmamawan shi Abdullah bin Ubay mutumin kirki ne, ya cancanta ne. To amma in aka yi a za a zauna lafiya, ko a zauna lafiya da shi da kuma mutanensa. Kuma wannan mudarat ne wanda ya amfani, har ma da Abdullah bin Ubay ma ya rasu ma manzo Allah ya je masa sallah, kuma wannan ya yi amfani. Amfanin da ya yi shine su mutanen Abdullah bin Ubay tunda yana da mutane sai suka ci gaba da bin annabi, kuma wasu suka kyautata musuluncinsu. Kako da an masa baran-baran su ma sai su tafi. To ko ba komi shi ba dai ya tafi abin da ya koma a ga kai ba, abin da ya je ya sami abin da ya. In an ce waye annabin ka, ya ce annabi an yi wani annabi ne a kabari kenan. In an ce waye ubangiji ka, wani garo ubangiji, a ce annabin ka fa, hu bai sani. To ballantana ya san imam ɗinsa, ina shi ina nan, duk bai san wa'annan saka nan. To ka gani ya tafi abin da ya koma ma, amma an huta. Yawa to qulu lin nasi husna, kowane da kowane kawai zaka gaya masa husna. A cikin Kafi da tafsirin Ayashi daga Imam Bakir dangane da wannan aya, qulu lin nasi husna ahsan ma tuhibbuna an yuqala lakum. Yawa, ku faɗi abin da kuka fi son kuma a gaya muku, shi za ku gaya mutane. Fa inna Allah yubghidu la'ana yubghidu la'ana sababa ta'ana 'ala al-mu'minin al-mutafahish sa'il al-mulhifi al-mulhif. Allah ta'ala yana ƙin mai yawan la'anta, la'ance la'ance da zage-zage da soke-soke. Alla'an as-sabab al-abba'an, la'an mai yawan tsine-tsine, sabab mai zage-zage, la'an mai soke-soke, alal mu'minin akan mu'min. Allah yana ƙin wannan. Almutafahish sa'il mai alfasha, mai yawan roƙo, almulhifi mai naciya a roƙonsa, ya nace dinga cewa a bashi, a bashi, a bashi. Wa yuhibbul hayyil halimid da'ifil athib. Allah ta'ala kuma yana son mai kunya, mai haƙuri, mai rauni, raushi kenan, kuma mai kamewa. Da'ifa nan ba yana nufin raunin gajiya ba, yana nufin raushi, taushi. Allah ta'ala yana son mai kunya, mai haƙuri, mai taushi, mai kamewa, kamewa daga barin roƙo ke. A cikin Kafi daga Imam Sadiq yana cewa la taqulu illa khaira hatta ta'lamu ma hu. Kar ku faɗi komai sai alkhairi har sai kun san ko abu menene abu. Har wala a cikin sa dai da kuma cikin Tahzib da Hisal duk da har wala da an samu kuma a yashi daga Imam Baqir ya ce wannan ta sauka dangane da ahlul zimma ne aka share ta. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadununa dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ummi kuma yana cewa ta sauka dangane da Yahudu ne, saboda an ce faqtul mushrikin haythu wajadtumuhum. To sai magana ta gaba, wa aqimus sala. Kuma ta duk mun ka fassara wannan wanzu na bin su ɗaya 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 ne, kowanne babi ne na karatu, amma kuma kowanne muna karanta kaɗan kaɗan ne. To wa aqimus sala, to shi ma a tafsirin Imam Askari, al-Imam alayhi salam yana cewa amma qawluhu azza wa jalla wa aqimus salata fa huwa aqimus salata bi tamami ruku'iha wa sujudiha wa mawaqitiha wa ada'i huquqiha allati idza lam tu'addi lam yaqbalha rabbul halaiq. Ma'anan ku tsaye da sallah shine ku tsayar da ita da cikakken ruku'unta da sujadanta da lokutanta Da haƙoƙinta wanda in ba a ba da ba Allah ba zai karɓa ba. Uban Rabbul Khalaq ya ce atadruna ma tilkal huquq, mene haƙoƙin nan na sallah wanda in ba da nan ba Allah baya karɓan sallah? Fahiya itba'uha bis salati ala Muhammadin wa aliyin wa alihima alaihim mun ɗauyan alal itiqad, mun ɗauyan alal itiqad shine abi sallah da yin salati. Duk kalmar sala sala da larabci duk ɗaya ne, mu ne da Hausa muke bambanta sallah da salati, amma a larabci as-sala shine as-sala duk ɗaya ne. In da aka ce aqimu sala, an aka ce kuma as-salatu ala nabi, akwai bambanci da sallah da salati, akwai bambanci a luga? Ba bambanci. Don haka ne ma da suka ji an ce ai salati, ai sallah ga annabi, sai suka tambaye shi ya za mu yi sallah. Sun ɗauka za su yi mai ruku'u da sujada ne da tsayuwa. Suka ce mun san yadda za mu yi sallama gare ka, ya za mu yi sallah gare ka? Sannan sai manzo Allah ya gaya musu ga yadda ake. Sai suka fahimci ashe shi sallah ɗin a nan ya koma a ma'anansa na luga, addu'a ne. To sai ce ainihin cikan sallah yin salati ga Muhammadu da Ali da iyalansu biyu, mun ɗauyan alal itiqad, nan naɗe tare da aƙida, aƙidatan kasancewa bi annahum afdalu khairatillahi wal qawwam bi huquqillahi wa ansaru lidinillah, cewa su ne mafifita zaɓaɓɓun Allah, masu tsayawa da haƙoƙin Allah, masu taimako ga addinin Allah, tare da wannan itikadi. To kaga a nan kenan aqimus sala ya nuna hadda dukkan haƙoƙinta, daga cikin haƙoƙinta hadda salati. To kuma nan Faidul Kashani ya ƙara wani ruwayan, ya ce wa ƙala alaihi salam wa aqimus salata, ya ce ala Muhammadin wa alihi inda ahwali ghadabikum wa ridakum wa shiddatikum wa rakha'ikum wa humumikum wa mu'aqilatin biqabulikum. Yace ku tsaida yin salati ga Muhammad da iyalansa a kowane hali, a halin fushinku da yardanku da tsananinku da yalwanku da baƙin cikinku da farin cikinku duk ko da lokaci. To sai abu na gaba, wa atu zaka, ko ba da zaka. Har wala a tafsirin Imam alayhi salam ya ce minal mali wal jahi wa quwwatul badan. Me wa quwwatul badan? Zakka ɗin nan, da zakkan dukiya, da zakkan jaruntaka, da zakkan ƙarfin jiki. Fa minal mali muwasatu ikhwanikal mu'minin. Na dukiya, zakkan dukiya shine muwasati da ƴan uwanka mu'mini, abin da kake da shi duk ai tarayya akai, duk a ci tare da su da kai, duk ɗaya a dukiyanka, ƴan uwanka mu'mini. Wa min aljahi isalihim ila ma yataqasa'una an hududha abihim an hawaijihim almutaraddidat fi sudurihim. Kuma na jaruntaka ainihin sadar da abin da zai taimaka musu a inda su suka gaza. Wa bil quwwati ma'unati akhin laka qad saqata ihmarahu aw jamalahu fi sahara aw tariq. Kuma da ƙarfin jiki taimakon ɗan uwanka, ƙarfi taimakon ɗan uwanka in ya faɗo a jaki ko raƙumi a daji, wa huwa yastaghithu fala yughathu, Ana yana bidan taimako ba a taimakonsa. To inuhu hatta ya tahmila alai yahmil alaihi tahmil alaihi mata'ahu wa tarkabahu wa tanhadahu hatta yalhaq alqafilata. Ka taimake shi, ka ɗauke shi, ko ka ɗora masa, ko ka ɗora shi har ya cimma ayari, wato an bashi a baya ka taimaka masa. Wa anta fi dhalika kullihi mu'taqidun limuwalati Muhammadin wa ali tayyibin tahir. Tare da wannan kuma kana itiqadin muwalati ga Muhammad da iyalansa. Fa inna Allaha yuzakki a'malaka wa yudha'ifaha bi muwalatika lahum wa bara'atika min a'da'ihim. To Allah sai ya tsarkake naka ayyukan, ya nunnunka su ma saboda muwalati ɗinka ga iyalan gidan annabi da ƙiyayenka da ga maƙiya gidan annabi. Wa atu zaka kenan. To wannan su bani Isra'il da an ɗauki wannan alƙawari wajensu. Bayan da aka yi wannan su sai su ya suka yi? Mun ji yanzu mun ji fassaran wa'annan alƙawura da aka ɗauka daga wajen bani Isra'ila tun daga farkon ayin inda take cewa wa idh akhadha mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Wa'annan kenan. Sannan sai a ƙarshe thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. To su bani Isra'ila bayan an ɗauki wani alƙawari nasu me suka yi? Sai Allah ta'ala ya ba su, sai suka summa tawallaytum da sigan mukhatab, don a lokacin ana magana da Yahudawan da ke Madina. Sai kuka juya baya, ma'ana duk wayannan abubuwan da aka ɗauki alƙawarin ku za ku ba wanda kuka yi, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku ne suka riƙe wannan alƙawari. Wa antum mu'ridun, kuna mai masu bijirewa kaman ba a yi wannan alƙawarin. To mu ma dai yanzu fa mun ji ma'anan wayannan alƙawura, mun ji fa abin da yake nufi da ma'anan la ta'buduna illa Allah ɗin. Mun ji ma'anan ihsani ga walidai, mun ji ma'anan ihsani ga dhil qurba da yatama da masakin, mun ji ma'anan qululin nasu husna, mun ji ma'anan iqamatus sala, mun ji ma'anan ita'iz zaka. To mu duba mu gani mu kuma yaya har ya zuwa wani miƙidari muka riƙe wannan alƙawari. Don alƙawari ne aka ɗauka ma bani Isra'ila suka watsar. Sai zama kaɗan ne daga cikinku suka cika alƙawarin. Wato nan Imam Askari alaihi salam yana cewa thumma tawallaytum illa qalilan minkum, ya ce ya ma'ashara yahud al ma'khudh alaikum min hadhihi al Uhud kama ukhidha ala aslafikum. Yawa an karɓa daga kakanninsu ne, amma sai aka ce ku wa antum mu'riduna an amrillahi azza wa jalla allazi faradahu. Wannan duk tafsirin mai tsawo mun ɗauka daga tafsirin da ake jingina ma Imam al-Askari. Yana da isnadi mai kyau, tafsiri ne mai kyau. Malamai duk sun ce isnadin shi na da kyan gaske. An ce duk an rawaito daga wajen Imam al-Askari. Daga lokacin lokaci za a yi muna cewa tafsirin Imam an ce kaza. To sai kuma magana ta gaba wanda wancan karan mun karanta mun ma tarjama, yanzu shi bayani za mu ci gaba da. Wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan wa in yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Ina Hamad? In ba manta ba, mun fa karanta wannan har mun tarjama yawa a wancan karatu. Yanzu sharhi ne za mu ɗan ƙara a cikin tafsirin Imam Askari har wala yau. Ya ce wa idh akhadna mithaqakum, yana ce cewa uzkuru ya bani Isra'ila hina akhadna mithaqakum ala aslafikum wa ala kulli man yasir ilayhi al-habar bidhalika min ahlafihim alladhina antum minhum. Ma'ana kenan mun ɗauki alƙawarin ku, ma'ana wannan ku tuna ku bani ya ku jama'an bani Isra'ila, alƙawarin da muka ɗauka da makakanninku, wanda kuma ya gudana ya zuwa duk wanda labarin nan ya zo masa na 'ya'ya da jikoki har ya zuwa ku yanzu da kuke da rai yanzu. Kaga alƙawarin na lokacin da aka fara ɗaukan shi, an ɗauka ne a lokacin suwa ne? Ɗauko man ruwa ba mai ƙanƙara ba. Ainihin an karɓa alƙawarin daga kakanninsu ne. To kuma duk wanda labarin ya zo masa ya hau kansa ya cika wannan alƙawarin har ya zuwa su da suke da rai a lokacin da ake saukar da wannan alƙur'anin a Madina. Shi yasa ma ake musu ce musu ku. Yawa. To me alƙawarin aka ce musu? Gashi nan su ma yana da bana da daban daga bundin farko, la tasfikuna dima'akum, ba za ku sheƙar da jinin ku ba. Ai ba ma'ana ba za wasu ku ba za su sheƙar da jinin wasu ba. Shine ma'anan ba za ku sheƙar da jinin ku ba. Wani ba zai kashe wani ba ma'ana. Tunda duk cikin kun imani da Allah da manzonsa da saƙon da Allah ya saukar daga sama, to sunan ku ƴan uwa mumine. Kada wani mumini ya kashe wani mumini. Ɗaya kenan. Wala tukhrijuna anfusakum, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Kun ba za ku fitar da junanku daga gidajenku ba. Ma'ana wa'insu ku ba su fitar da wasu daga gidajensu ba. Thumma aqarrtum, kuka tabbatar da wannan bi zalika, ma'ana bi zalika al-mithaq aqarra bihi aslafakum waltazamuhu kama iltazamuhu. Kamar kakanninku suka yi ikirari, suka ma'ana suka yi furuci, suka ce eh, kun ɗauki alƙawarin, mun ɗauka. Ba zubar da jinin juna, ba zubar da jinin juna, ba fidda juna daga gidaje, ba fitar. Ma'ana in kai mumini ne ba za ka je ka shekar da jinin ɗan uwanka mumini ba, kuma ba za ka kori ɗan uwanka mumini daga gidansa ba. To sannan kuka thumma aqarrtum, kuka tabbatar, kuka yi ikirari, kuka ce eh, mun ɗauki wannan alƙawari kuma ba za mu saba ba sam sam sam. Wa antum tashhadun, kuna shaida akan hakan. To me ya faru? Thumma antum haula'i, sai kuma gashi ku Yahudawan nan, sai gashi ku Yahudawan nan bayan ɗaukan alƙawarin nan da kuka yi, taqtuluna anfusakum, sai gashi kuna kashe kawukanku. Kashe kawukanku sun da suka yi shine lokacin da suka zo Madina sai suka rabu biyu, ƙabilolin Yahudu, ƙabilolin da ke zaune a Madina, Aus da Hazaraj. Aus na nan, Hazaraj na nan. Su kuma Yahudu suka zo suka yi unguwanninsu can baya. To in ana yaƙi tsakanin Aus da Hazaraj, halifan Aus cikin Isra'iliyawa Yahudawa sai su je sai su yaƙi tare da Aus. Halifan Hazaraj cikin Isra'iliyawa sai su yaƙi a ɓangaren Hazaraj. Sai a zo sai a buga. Su wa'annan suna yaƙin ƙabilanci, ba su da shari'a, suna bautan gumaka ne, Larabawan jahiliya. Su ko wa'annan Ahlul kitabi ne, suna da littafi saukake daga sama.
Sai ba Isra'ilan wannan ɓangaren kaw. Ban san kusa ce mashi assalamu alaikum alaikum assalam. Kila ma ya ce Allahu akbar, ya mangare shi. To sannan kaga yanzu ina wancan alƙawari kenan. Kaga ya kamata su ce ai mu mumine ne, wayannan kubanan da ake faɗan kabilanci ne wanda ya saba ma addini. Ko lokacin da su yi ce ashe ko ba halifan mu ba ne, ko ba ɓangaren mu kuke ba? Sai ce eh halifan ku ne, amma mu addinin mu ya hana mu mu je mu kai ai yaƙi yaƙan mu suke. To sai dai sai su wa'annan sai suka je suna kashe juna. Sai bai Yahude da bai Yahude sai haɗu, sai su haɗu, sai su mammangari juna suna yaƙi a tsakanin Ausu da Khazraj. To sannan kuma wa tukhrujuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fidda waɗansunku daga gidajensu. Sannan aka zo aka ci ƙarfin wasu, sai a zo a ƙwace ma abin, a kore su. Su ko da bai Yahude ne, sai bai Yahude ya mun ɗibi ganima. To sannan tazaharuna alaihim bil ithm wal udwan, kuna kuma bayyana masu shishigi, laifi da shishigi, kuna taimako a kansu, kuna taimako a kansu da shishigi da aikata laifi. Wa in yatukum usara tufaduhu, in kuma suka zo muku ribatattu sai ku fanshe su. To idan aka kama kun bai hude bayan an ga yaƙi ya lafa, an kama kun san akan kashe a kama. To wanda aka kama sai ce to a taura dai ta ce in an kaga dan uwanka kama me ka fanshe shi. To a cikin a taura an ce in kaga dan uwanka ka kashe shi, ai ba a ce ba ko an ce kar ka kashe dan uwanka. To yanzu ga ta yi wani dan uwanmu ne, addinin mu ɗaya, kuma a taura ta ce in kaga dan uwanka kama me kana da hali ka, to sai su yi kuɗi kuɗi, sai su je sai su fanshe su. To menene me aka yi kenan? An bi wani umurni an ƙi bin wani ko? Yawwa. Shine Allah ta'ala ya tambaye su afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Shi wannan irin aiki naku da kuke na aikata wani ɓangare a kin wani, to kun imani da wanda kuka aikata ne, kun kafirce da wanda kuke aikatawa? Wato wanda ba an ce kar ku kashe juna ba, to kun kashe wa ƴan uwanku. To ba an ce idan an kama su ku fanshe su ba, to kun fanshe su. An ce kada ku kashe, kun kashe. An ce ku fansa kuma kun fansa. To wanda wancan da aka ce kada ku kashe, ko kuma tun da ya ci fara magana da imani ne, wannan fansan nan da kuka yi ba kun yi iltizami da da'a ba ne? To kun imani da wannan kenan. Afa tu'minu bi ba'd, kun yarda da wannan ne da ya ce a fanshe su. Wa takfuruna bi ba'd, wancan da ya ce la taqtulu na anfusakum. Kaga wannan ba ku yarda da wannan ba kenan ko? Yawa. To tambaya ne ai, idan wani ɓangaren littafin za a aikata, wani a iya aikata, to wanda aka aikata kun yarda da shi ne kuka aikata, wanda kuma kuka aikata ba ku yarda ba. Ma'ana eh haka din kenan mana. To me sakamakon mai aikata irin wannan aiki? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum ya ma'ashara al-yahud illa khizyu, kaskanci, kunyata, zill ya ce mishi ana fil hayatid duniya, a rayuwar duniya a nan za ku gamu da kaskanci da walakanci, a buga muku jizya. To shi da shi kenan. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ranar alkiyama kuma a maishe su ya zuwa azaban da ya fi tsanani. Duk da yake mun karanta wani cikin nake cewa ba azaban shadid fa aka ce ba, ashaddil azab. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah bai rabkana dangane da abin da kuke aikatawa. Wato Allah ya sa abin da kuke aikatawa, saboda haka wannan abin da kuke yi yana nan rubuce.
Kar ku ga cewa wata masiba ba ta same ku ba saboda saɓon nan. Allah ya san kun yi, kuma za ku ga mummunan uquba duniya da lahira. Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'adhabu wala hum yunsarun. Me yasa suka yi wannan aiki? Shine ishtira'il hayatid dunya bil akhirah. Saboda a wannan rayuwar duniya maslahan su ne na duniya cewa su mara ma 'yan jam'iyyan su baya. A je a mangaro wancan, ko da yake dan uwa ne mumin, amma dai oho dai to ba dai maslahan jam'iyya ba. To shi yasa sai suka je suka sai aka haɗu da aka kashe ɗan uwa a ɗaya ɓangaren don a nuna ma shugabannin suna tare da su. Su sun bar umarnin Allah, sun bi abin da zai kyautata rayuwar su. Ce in ba je mun yaƙin nan ba, ba za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Mu je ne kawai. Ya ce ƴan uwan kuma ku kace su kawo shi kenan, Allah ya sani. Ko kuma malaman su suka yi fatawa suka ce Allah ya sani. To wannan ko ba wani abu ne sakamakon ga sakamakon sai kuma ce ainihin wa'annan wanda suka sai da rayuwar duniya da lahira ne, suka sai da lahirar suka sai duniya. To sun yi yaƙin, sun karkashe juna, sun yi abin da suka so domin kyautatuwan duniyansu. To fala yukhaffafu anhumul azaba, fala yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsarun. Gobe kiyama ba za a sauƙaƙe masu azaba ba, kuma za a taimake su. Sun shiga wuta, sun shiga wuta kenan. Dangane da wannan shine ke ce muku wancan ranar 40 na kawo tafsirin wannan. Wannan shi kuma zan karanta yanzu a cikin tafsirin Imam din ya ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya fil yahud, yayin da wannan aya ta sauka a yahud, ya ce al yahudu alladhina naqadu ahad Allah, yahudawan da suka warware alƙawarin Allah, wa kazzabu rusulallah, suka ƙaryata manzannin Allah, wa qatalu awliya Allah, suka kashe waliyan Allah. Sai manzo Allah ya ce afala unabbiukum biman yudahihim min Yahudi hadhihi al-umma, in gaya maku wanda ya daidai da su ko ma fi su munin kama daga yahudawan wannan al'umma, wannan al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Akwai yahudu a ciki, suna da akwai yahudawan wannan al'umma, akwai yahudu, akwai nasara, akwai kuma Yahudawa da nasaran wannan al'umman su kuma wayanda suka fi munin kama fiye da wa'ancan Yahudawa na bani Isra'ila. To yahudawan wannan al'umma ɗin sunan su musulmi, su wayannan yahudun, yahudul muslimuna ke, yahudul musulmi. Kalu bala ya rasulullah, suka ce na'am ya rasulullah, ga mana suwane ne wa'annan da suka yi daidai wa'annan Yahuda ko ma suka fi su muni. Qal manzo Allah ya ce qaumun min ummati yantahiduna bi annahum min ahli millati yaqtuluna afadila dhurriyyati wa atayyiba arumati wa yubaddiluna shari'ati wa sunnati wa yaqtuluna waladayya al-hasan wal Husayn kama qatala aslafu ha'ula'i al-yahud Zakariya wa Yahya. Yace mutane ne da za su suke rayawan suna bin addini na, inji annabi. Yantahiduna bi annahum min ahli millati, suna rayawan cewa suna cikin addini na, suna kashe mafifitan zuri'ata, tsarkakan asalina, su jirkita shari'ata da sunnata, su kashe ‘ya'yana Hassan da Husaini, ‘ya'yana biyu Hassan da Husaini, kamar yadda kakannin wa'annan Yahudu suka kashe Zakariya da Yahaya. Sannan ya ce ala wa inna Allaha yal'anuhum kama la'anahum. Ku saurara, Allah ya tsine ma waɗannan Yahudawan wannan al'umman kenan masu kashe Hassan da Husaini, kamar yadda ya tsine ma waɗancan Yahudawan da suka kashe Zakariya da Yahaya kenan.
Wa yab'athu ala baqaya dhurriyyatihim qabla yawm al-qiyamati hadiyan mahdiyan min wuldil Husayn al-mazlum. Kuma Allah zai aiko wanji daga zuri'ansu kafin ranar alkiyama, daga zuri'ansu Hassan da Hussein kenan, mai hadiyan mahdiya, shiryayye mai shiryatarwa, da min wuldil Husayn al-mazlum, daga 'ya'yan Husayn wanda aka zalunta. Ya harifuhum bi sufi awliyaihi ila nar jahannam, ya kora su da takubban masoyansa, ya kora wa'annan Yahudawa, wannan al'umman kenan, ya zuwa wutan jahannama. Ala, ku saurara, wala ana Allahu qatalatal Hasan wal Husayn na ala wala ana Allahu qatalatal Husayn wa muhibbihim wa nasirihim wa sakitina alla anihim min gaira taqiyatin tuskitu. Ku saurara, Allah ya tsine ma makasan Husaini da masoyansu da masu taimaka masu da masu yin shiru ga la'anansu ba tare da taƙiya da ta shiruntar da su ba. In dole ne ta san kayan la'anta a wani wuri zama ka wani jidali, to sai dai in haka nan. In ba haka ba kuwa, in baka tsine ma masu kashe Husaini ba, kai ma tsinanne ne. Allah tsine ma makasan Husaini. Ala wa sallallahu alal bakina alal Husain bin Ali rahmatan wa shafaqatan. Ku saurara, tsiran Allah ta tabbata ga masu yin kuka akan Hussein bin Ali saboda tausayi da jin kai. Wallahi ne na li'ada'ihim, tsira ya tabbata ga masu la'antan maƙiyansu. Wal mumtali'ina alaihim gaizan wa hanaka, masu nuna cikakken cika da ƙiyayya da baƙin ciki akan su. Ala wa inna radina bi qatl Husaini shuraka qatlati. Ku saurara, waɗanda suka yarda da kisan Husaini masu tarayya ne a kashe shi. Ala wa inna qatalatahu wa awanahum wa ashiya'ahum wal muqtadina bihim bura'un min dinillah. Kuma ku saurara, makasan shi kuwa, masakasan Husaini da masu taimakonsu da masu goyon bayansu da masu koyi da su, to sun barranta daga addinin Allah, ba su ba addinin Allah. Ala wa inna Allah la ya'muru mala'ikatahu al-muqarrabina an yatalaqaw dumu'ahum masbubatun liqatl Husaini ila al-khazani ila al-khidani fil jinani fayumzijunaha bima'il hayawan. Ku saurara, Allah zai aiko mala'iku su ɗibi hawayen da aka sheƙar domin kisan Husaini, mala'ikun nan su je su cuɗanya shi da ruwan rayuwa. Fasazidu fi udubatiha wa tibiha alfa dhifa, wannan sai ya ƙara ma wannan ruwan garɗi da daɗi nunki dubu na garɗinta da daɗin take, garɗi da daɗin ruwan ke. Wa innal mala'ikata la yatalaqawna dumu alfarihina dhahikina liqatl Husaini fa yulqunaha fil hawiyati wa yamzujunaha bi hamimiha wa sadidiha wa gislani wa gasaqiha wa gisliniha fataziduha fi shiddati hararatihim wa azima azabihim alfa dhifa. Kuma ku saurara, mala'iku kuma za su ɗibi hawayen masu murnan kisan Husaini, don akan yi kuka saboda murna, masu murnan kashe Husaini har su yi kukan murna. To Allah ya tura mala'iku su ɗibi ainihin hawayen wa'annan su cakuɗa shi da tafasasshen ruwan gidan wuta da ruwa mai surkami da dagwalon da shansu, ya ƙara mashi zafi da raɗaɗi da maƙaƙi nunki dubu yadda yake. Alal manqulu ne ilaiha min adai ali Muhammadin azabu, ya zama za a kai shi ga wanda za su koma, za a cire su a kai su ga wannan azabar na maƙiyan Muhammadu. Tun ba manta ba, shi lokacin ranar 40 na karanto mana wannan, na ce insha Allah muka zo tafsirin daidai wannan ayan za mu gani. To kuma zo daidai tafsirin ɗin. To haka Alwala a cikin tafsirin Ayashi da isnadinsa daga Abi Abdullah ya ce al-kufru fi kitabillahi ala hamsata awjuh, faminha kufrul bara'ati wa huwa ala qismain, wa kufrun na'am, wa kufrun bi tarki amrillahi, wa kufrun bima naqulu min amrillahi, fa huwa kufrul ma'asi wa tark ma amara Allah azza wa jal. Duk mun maganan cewa to afa takfuruna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna wa afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, ta yau kace to wanda bai aikata abin da aka umarce shi ba a littafi ya kafirta kenan. Akwai wasu mutane masu irin maganganu wanda ba komai nasu sukan fahimci ko mene kufur kufur ne kawai, kufur ko islam. Sai mu ce to ba haka yake nufi ba, kufur yana da zuwa da ma'anoni daban-daban. Ya ce dan ya ce a ruwayan Abi Abdullahi ce kufur ya zo da ma'ana biyar a Alkur'ani, fuska biyar. Daga a ciki akwai kafircin bara'a, akwai shi ma iri biyu ne, akwai kufurin ni'am, kafircin ni'ima, ana muna ce masa butulci da Hausa, shi ma ana ce mashi kufur. Akwai kuma kufur da barin yin barin umarnin Allah, da kuma kufur da na abin da mutum ke faɗa dangane da al'amarin Allah. Akwai kuma ma kufurul ma'asi. Domin kufur, asalin kalman kufur daga luga yana nufin rufewa ne. Kafara ma'ana gaba, kamar yanzu a wannan haka ma yanzu ma ko bari in kafira wannan kwalba kafira, ainihin sai a ce kafarahu ma'ana ya rufe shi, ko ba lura ba. Saboda haka ne akwai wani ɗan kutun da akan sa ma alƙaluma wanda almajirai suka riƙa ɗauka a da su ba alƙaluma, sunansa kufur da Larabci, da Hausa muna ce mashi korami. Kamar yadda kwari akan zuba kibau da murfinsa, to haka shi kuma korami shi ma yana da murfi, to shi ma kufur sunansa a luga. Dun da in an zuba ainihin alƙaluma ɗin sai a ɗauko kuma murfi sai a kafirce shi. Don haka ne ma har wala yau mai shuka shi ma aka ce mashi kafir, saboda shi ma sai ya ɗauko iri ya tona ƙasa ya kafirce irin kawai, wa za ya rufe shi. Amma ya zo Alƙur'ani yi ujibul kufara nabatu, ya zo da ma'anar luga ne. Amma na sai in ka ce ma manoma kafirai dama za a yi rigima, ka ce ba kafirin rashin imani ba, kafirin bizne iri. To me yasa ake ce ma kafirin rashin imani kafiri? Saboda yana ɓoye gaskiya, don ya sani ya ɓoye asali kenan, wato ya ga gaskiya ya gane ta amma baya so, sai ce san ba haka ba, wannan annabi ne, sai ce sam ba aiko shi ba, amma ya gane annabi ne. Kamar yadda Yahudawa nan suka yi, sun ga annabi sun gane shi sarai, suka ga sifofin suka rasa da suka ci kai, in muka karanta Taura kuma a ce shi ne, sai suka ce suka ƙirƙiro wayansu ayoyi na ƙarya, suka ce kuka ji ga abin da aka faɗa a Taura, aka ce shine sifan wannan annabin, dogo ne mai ƙiba kuma mai ƙaton ciki kuma gashinsa ja ne. Sai ce to kun gani, to shine wannan ne, kuma wai saura shekara 500 shi wancan ya zo. To wannan menene in ba kufur ba? Kaga ɓoye gaskiya kenan. To saboda haka tun da idan ma mutum ya ƙi abu ana iya ce mishi ko ya ce a ce ƙememe ya ƙi ya ƙi abu ya ƙi abu, to ana iya ce mishi haka nan. Amma ba kowane kufur yana nufin rashin mutlaqan rashin imani da na shi yarda da Allah ne ba, abin da ke nufi kenan, ko ba lura ba. To saboda haka yanzu wannan da aka ce afatu minu bi ba'd wa takfuruna bi ba'd, wannan kufur din mene kenan? Ko ga mana cikin wannan kufurul ma'asi ke yawa, kafircin sako ke, saboda wani nau'i ne na kin aikata abin da ka san shi daidai ne. Sun san cewa bai halatta su kashe junansu ba suka kashe. To kuma har wala a cikin Ayashi ya ce wa idza mithaqakum la tasfikuna dima'akum, ya ka kawo wannan sai Sai kuma ya ce a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim ta sauka ne dangane da wani dogon kissa, na ganin ya kawo su a wasu tafsirai sun kawo. Insha Allah muka zo wannan kila ma dan kawo koyaya. Ina so mu gaggama wannan ne mu kama daga wala qad ataina Musa kitaba wa qafaina min ba'di bi rusul a nan gaba. To insha Allah alazim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirye mu da ƙarshe da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله